Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci, wanda a yau, kamar yadda na yi muku alkawari, insha Allahu za mu yi muƙaddima ne game da jeren giyar darussa da za su fara zuwa muku, wanda waɗannan darussa insha Allahu za su kasance ne akan yadda za ka ɗauki sauti a kwamfuta ka kuma tace shi, da kuma nuna muku wannan Microsoft za a yi amfani da shi wajen ɗaukar wannan sauti. Don haka sai in ce game da Microsoft ko barnamij da ake amfani da shi wajen ɗaukar sauti, akwai su da yawa. Zan iya cewa dubunnai ne. Sai dai ina ga wanda yake cikin kwamfuta ta a yanzu haka shine za mu gina darasi a kan shi, wanda insha Allahu a kowanne darasi da shi za mu yi amfani, ta yadda in Allah ya sa ka mallaki kwamfuta, ka mallake shi, za ka iya bi sau da ƙafa wajen ganin yadda muka yi, sannan ka yi a aikace kai ma domin ka iya ɗaukar sauti ta ingantacciyar hanya da kuma yaɗa shi a cikin al'umma. Kamar yadda na fara ambatawa, akwai Microsoft da yawa. Ɓangaren sauti yana da nashi, ɓangaren bidiyo yana da nashi, ɓangaren rubutu yana da nashi. Ɓangaren rubutu, kamar yadda muka sani, akwai Microsoft wato Office. Ɓangaren bidiyo akwai su da yawa, akwai irin su Sony Vegas, akwai irin su Corel Video Studio, akwai X, akwai X5, akwai X4, akwai X3 da dai sauransu. Haka abin da ya shafi ɓangaren sauti akwai su da yawa, sun fi a ƙirga. Don haka kamar yadda na ce, za mu gina darussanmu ne akan wannan wanda yake a cikin kwamfuta ta a yanzu haka, wanda shine za mu gani gashi a rubuce, Adobe Audition 1.5. Ba don komai ba za mu gina darussanmu akan nau'i ɗaya, sai don in Allah ya sa ka mallake shi, hakan zai fi maka sauƙi wajen bin waɗannan darussa, ka ga yadda muke yi a aikace. Kamar yadda za mu ga gashi nan a aikace ne muke yin wannan aiki, domin kowa ya iya ɗaukar sauti ta hanyar kwamfuta da kuma yaɗa shi zuwa ga al'umma baki ɗaya. Za mu ga wannan Microsoft ko barnamij gashi nan muna ganin shi nan, gurare ne da za ka iya buɗe sautin da ka ɗauka ko ka ji da dai sauransu. Kamar yadda wannan muƙaddima insha Allahu zan takaita ta ne akan muƙaddima, wato 'yan takaitattun bayanai, sai mun zo a darasi na gaba, wato darasi na biyu, wanda wannan shine na farko, sai mu shiga kai tsaye yadda za mu yi mu ɗauki sautin. Za mu yi shi a aikace, na ɗauki sauti na nuna mana yadda za mu yanka wannan sauti ko mu mishi ƙara-ƙaran waɗansu mu'asirat ko kuma waɗansu abubuwa da za su yi tasiri akan wannan sauti ta yadda zai daɗin saurare. Yan uwana musulmi, ba don komai nake so in gabatar da waɗannan darussa ba zuwa gare ku, sai don a yi amfani da waɗannan ilmomi wajen ɗaukar saututtuka na karatuttuka da malamanmu suke gabatarwa. Domin abin takaici, za mu ga malamanmu sukan yi ƙoƙari a koyaushe wajen gabatar da darussa da wa'azuzzuka da muhadarori, amma abin takaici za mu ga har yanzu an rasa waɗanda za su tsaya su ƙware akan waɗannan ayyuka, su ɗauki irin waɗannan saututtuka su yaɗa shi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, kowa ya amfana a duk inda mutum yake a faɗin duniya baki ɗaya. Don haka yan uwa musulmi, kar mu manta, addinin musulunci babu abun banza a ciki. Dukkan wani abu da ka iya ka gabatarwa al'ummarka domin ta amfana da shi, domin irin waɗannan ayyuka da muke gani ba komai ba, su ne irin ayyukan da in muka gabatar da su lokacin da muke raye, bayan mutuwa za su yi mana amfani. Don haka shine maksudin da ya sa Zan koyar da wannan aiki ba don komai ba, don ɗaliban ilimi su amfana da shi wajen ɗaukar saututtukan karatuttuka da malamanmu suke yi. Ba ina nufin in koyar da wannan aiki don wani ya ɗauka ya koya ya je amfani da shi wajen ɗaukar kaɗe-kaɗe da shauransu ba. Wannan ba shine manufata ba. Abin da ya shafi kaɗe-kaɗe, yadda za a haɗa shi ko a haɗa waƙa a kan kiɗa ko a raba su ko a yi menene, waɗannan abubuwa duka na iya su, amma ba zan koyar ba. Na san yadda ake yin su, amma ba zan koyar ba. Manufata ita ce koyar da ɗaukar sauti, a ɗauki karatuttukan malamanmu a yaɗa su ga al'umma domin mu samu fa'ida ta ladan wannan aiki ranar gobe kiyama, ko kuma bayan mun mutu ladanmu ya ci gaba da zuwa gare mu. Don haka ina ga a nan zan takaita a wannan muƙaddima, sai mun dawo a darasi na biyu wanda insha Allahu kai tsaye za mu shiga cikin yadda za mu ɗauki sauti. Ni ne naku Ahmad Mikail Umar, wanda kuka fi sani da Mawaƙin Sunna. Game da masu neman ƙarin bayani, za su iya tuntuɓa ta a shafina na Facebook, wato Mawaƙin Sunna Facebook, ko kuma ta email mawaƙin.sunna@gmail.com. Game da masu son kallon wannan hoton bidiyo da ma waɗanda za su zo a gaba, za su iya ziyartar shafina na YouTube, wato Mawaƙin Sunna YouTube. Nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.